Don Allah mu tsananta addu'a, ya fi bibiyan labari muhimmanci. Mu tsananta addu'a ga waɗannan ‘yan uwa namu da suka zama kusan su kaɗai suka rage, kuma ba za a san muhimmancinsu ba, ba mu fata ya faru. Sai ran da aka ce burin Amerika ɗin a Gabas ta Tsakiya ya cika, ta kawar da wannan gwamnatin na Iran. Sannan za a gane me ake nufi. To yanzu Isra'ila ce za ta riƙa cewa ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba, don tafi ƙarfin kowa. Dama Hezbollahi da Hamas su ne suka sa ta gefe hagu da dama suna ɗan kai farmaki, to an ƙarar da su. To ba abin da ya rage banda Iran a Gabas ta Tsakiya yanzu, wani hannu wanda zai ce bai yadda ba ga wani abu da Isra'ila take son aiwatarwa. To wannan ne abin da ba a so. To kuma da an sami wannan, to shikenan sai mashru'in Isra'ila mai girma minan Nil ila Furat sai ya taso. Daga Nil zuwa Furat, dan dama sun ce kasan alkawari ne. To yanzu sai su fara tamaddu, su fara faɗaɗa sai yanda suke so. Suna ɗiban ƙasa ba wanda zai ce bai yadda ba. Dan yanzu in suka mamaye Lubnan ba wanda zai iya hana su in ba Iran ba. Ba wanda ba za su yi haka dan shi ba sai Iran. Mun ga dai yadda sauran ƙasashen Larabawa ba ma wai su zama neutral ba, a'a, su suke taimako da intelligence, su suke taimako ma da kakkaɓo missiles ɗin da aka harba ma Isra'ila, amma ba su kakkaɓo ko tsinke na Isra'ila ita da ta harba wa Iran ba. Idan saboda an keta hazansu ne, to su kakkaɓo duka biyu mana. In saboda ‘yancin hazansu ne ana keta masu sama, ko ƙwara ɗaya ba su yi ba, amma wannan su suke ƙoƙarin ma saukowa suna alfahari. Iran musulma za ta kai hari ga daular sahayina, Zionist state. An kakkaɓo suna alfahari. To lalacewanmu ya kai haka. Wannan abin da ya bayyana ne, wato taimakon da suke baiwa Amerika da Isra'ila kan ta ci gaba da murƙushe su tana danne su, wanda ya bayyana ne, wanda ya ɓuya kuma sai Allah da wanda suka sani suka sani.